Zargin ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo da zama 'yar amshin shatar Turawan Yamma ne ya sa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar. A rana irin ta yau ta 28 ga watan Janairu na shekarar 2024 da ta gabata, shekara guda kenan da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar raya tattalin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma sai da yawo, bisa wancan zargin. A lokacin da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja kuma renon Faransa suka ayyana ficewarsu daga ECOWAS ɗin ta hanyar wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, da a ciki suka zargi ƙungiyar da zama 'yar amshin shatar Turawan Yamma, kuma tuntuni ƙasashen suka rigaya suka kafa wata sabuwar ƙungiya da suka raɗawa suna da AES a taƙaice a ranar 16 ga watan Satumbar shekarar 2023. Wannan mataki na ƙasashen nan guda uku ya sa shugabannin ƙungiyar ta sai dai yawo, wato ECOWAS, suka yi ta kiraye-kirayen Nijar, Mali da Burkina Faso da su dawo cikin dangi domin a ci gaba da tafiya tare. Amma ƙasashen suka ƙi sauraron su, suka kafe kai da fata cewa ba za su janye matakin nasu ba. A taron da suka yi na ƙarshe a babban birnin tarayyar Najeriya a Abuja, shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun naɗa shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye a matsayin wanda zai yi bikon waɗannan shugabanni uku. Har ya zuwa cikar wa'adin, shiru kake ji, babu alamun shawo kansu. A ranar 6 ga watan Yulin shekarar 2024, shugabannin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ƙungiyar ta AES suka gudanar da taron su na farko a babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ya samu halartar dukkaninsu shugabannin, kuma a nan ne suka ƙaddamar da aikin ƙungiyar gadan-gadan. A nan ne kuma suka naɗa shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita a matsayin shugaban ƙungiyar, yayin da aka ayyana babban birnin Ouagadougou na Burkina Faso a matsayin inda zai kasance hedikwatar ƙungiyar. Kazalika, birnin Bamako na ƙasar Mali zai karɓi baƙuncin taro na gaba. Tuni dai shugabannin ƙungiyar ta AES suka fara fitar da sabbin tsare-tsare a tsakaninsu da ke ƙara alamta nisanta kansu da komawa cikin ECOWAS. Cikin tsare-tsaren kuwa hada soke harajin kira na roaming a tsakanin ƙasashen. A baya-bayan nan gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da cewa ƙasashen uku za su samar da wata runduna ta musamman da kunshe da dakaru kimanin 5,000, wadda za ta fara aiki a makonni masu zuwa domin yaƙi da ta'addanci. A wani mataki na kuma ƙarfafa zirga-zirga da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen, a makon da ya gabata ne ministocin gine-ginen hanyoyi na ƙasashen suka gudanar da wani taro da ya mai da hankali kan duba yadda za su shimfiɗa hanyoyin express da za su haɗa manyan biranen ƙasashen guda uku da kuma shimfiɗa layin dogo, wato hanyar jirgin ƙasa. Kazalika, a gobe Laraba 29 ga watan Janairun 2025, sabon fasfon da waɗannan ƙasashen suka fito zai fara aiki, kamar yadda shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita ya sanar a cikin wata sanarwa da ya fitar. Wannan yunƙuri na ƙasashen dai ya sa waɗansu sun fara tunanin sannu a hankali ƙungiyar za ta ƙara samun mambobi daga cikin ƙasashen mambobin ECOWAS. Musamman irin yadda aka ga a baya-bayan nan ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey ya ce baya fidda ran shigar ƙasarsa cikin ƙungiyar ta AES. Kazalika, an ga yadda sabon shugaban ƙasar Ghana, wato John Dramani Mahama, shi ma ya naɗa Larry Bello Lati a matsayin sabon manzo na musamman a ƙasar a ƙungiyar ta AES. Shin ya kuke kallon makomar waɗannan ƙasashe na ƙungiyar ta AES a wannan rana da suke cika shekara guda da ɓallewa daga ƙungiyar ECOWAS? Mu haɗa a comment section.
DW Hausa.